Barakatuhu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma ya rabbana na'udhu bika min ilmin la yanfa' wa qalbin la yakhsha wa 'aynin la tadma wa ibadatin la turfa wa du'a'in la yustajab. اللهم يا ربنا إذا أعديتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، فلا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Tunda aka ce in ɗan tofa abin da ya sawwaka, abin da nake so na tunatar da kaina da kuma 'yan uwa shine Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ni'ima guda biyu. Ɗaya ana ce da ita an-ni'matul mutlaqa. Ita wannan an-ni'matul mutlaqa ita ce ni'ima gama gari wacce Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ta magamiya da masoyi da muƙiyi diya masa. Wannan ni'ima ita ce ta samar da abu da bayan da bashi, da wanda Allah yake so da wanda ba so duk ya yi wannan. Sannan bayan ya samar sai kuma ya ni'imatul imdad, ya ba da wata ni'imar wacce za ta tallafa rayuwar wannan abin ta ci gaba zuwa ajalinsa, irin su iska, su ruwa, su wuta, ƙasa, abinci da makamantansu. Wannan ita ma ni'ima ce mutlaka, kowa Ubangiji subhanahu wata'ala ya bashi. Ni'imar lafiya duk mutlaka ce. To sai kuma mutlaqun ni'ima. Ita kuma mutlaqun ni'ima ita ce wacce Ubangiji subhanahu wata'ala ya keɓance ta ne ga wanda yake so. To ita wannan ita ce ni'ima ta wahayi. Ubangiji ya saukar da littafi, ya aiko da annabi, ya tsara wa mutane ga yanda nake so ku rayu. To wannan idan annabin ya zo alaihi salatu wassalam da littafin, to ni'imar ita ce ni'imatul hidayati wal irshad, ni'imar da Allah zai shiryar da mutum ya sa zuciya ta karɓa. To daga cikin wannan shine Ubangiji subhanahu wataala yana ta yin haka, ya dinga aiko annabawa alaihi salatu wassalam da manzanni suna ta zuwa, amma fa share fage suke, ana rainan hankalin ɗan adam. To amma akwai annabi alaihi salatu wassalam shine na ƙarshe, kowanne ya zo share masa fage yake, shine annabin wanda darajarsa ta kai alaihi salatu wassalam kafin ya zo, kafin a aiko shi, in ka ba da gaskiya da shi imanin yayi kuma sai ka shiga aljanna. Shine annabin da alaihi salatu wassalam kafin ya zo dukkanin annabawa da manzanni alaihi salatu wassalamu Allah baya ba su manzanci sai sun ba da gaskiya da annabi alaihi kafin aiko shi. In ka karanta Qur'ani, wa iz akhadha Allahu misaqan nabiyina lama atitukum min kitabin wa hikmatin summa ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunna. Sai kowane annabi ya yadda cewa ya ba da gaskiya da annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, kuma idan ya bayyana zai bi shi ya taimake shi, ba da gaskiya da shi ya taimaka masa. Sannan Ubangiji sai fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin, ku shaida ni ma shaida ne tare da ku. Sannan aiko annabi da shi annabi alaihi salatu wassalam. To wannan annabi mai tarin albarka shine tamma ma'anahu wa suratuhu summa astafahu habiban bari'un nasami, shine komai nasa ya cika, karansa ya kai tsaiko alaihi salatu wassalamu, wato ya cika, ya haura 10 ba ma tara ba, za a ce wai tara ke bai cika 10, shi ya haura 10 alaihi salatu wassalam, komai nasa ya ji. To Allah subhanahu wata'ala ya aiko shi sallallahu alaihi wasallam zuwa duniya, zuwa mutum da aljan, Ya aiko shi zuwa alam gabaki ɗaya. Akwai wato aike na takarimi wanda Allah iya wasu kamar su mala'iku su za su ba da gaskiya da shi, amma su ba ɗora musu aka yi bin yin ibada ba. Amma sauran mutum da aljan su ne za su bi shi alaihi salatu wassalam, su bi shi Allah ibada ladan wannan. To wannan annabi mai tarin albarka, Ubangiji subhanahu wata'ala ya sauka masa da littafi. Wannan littafi shine Alqur'ani. Duk manzannin da suka wuce alaihi salatu wassalam, idan aka sauka musu da littafin, to kuma ba a kare littafin a bashi lamuni. In an so sai son zuciya shiga ciki, sai a lalata shi, sai a birkita shi, a cika shi da abin da rai yake so. Amma Alqur'ani sai Ubangiji ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Wannan Allah ya bashi kariya. Annabi alaihi salam ya yi iya ƙoƙarinsa alaihi salatu wasallam wajen kare wannan littafi da tausiki a kansa. Idan ya sauka alaihi salatu wassalamu zai karanta wa sahabbai ruwanullahi alaihim. In ya karanta musu sannan za su rubuta. Idan an rubuta zai tambayi wanda ya rubutun ya karanta masa. In ya karanta masa ya ji, in ya daidai ya ce haka ne. In akwai abin da suke kansa larabci sakada, wani abu ya saraya, sai ce da shi ka cire kaza, sake rubutawa. In ya rubuta ce karanta, sai ce a kiran wani a bashi. Idan mutum ya musulunta sai ce haɗa shi da wani a ce a koya masa Alkur'ani. Annaba sai dinga yin haka. Wannan littafi ya shekara 23 yana sauka, sannan ya gama cika cif cif cif. Annaba sai tafi ya bar shi a haka a hannun mutane. To sai bayan annaba sai ya bar duniya kuma zamanin suna Abubakar radiyallahu anhu aka zo aka rubuta Qur'ani a mushafi. Bayansa kuma sai na Umar radiyallahu anhu ya zo ya karɓa, ya tafi ana nan. Bayansa sai na Usman radiyallahu anhu ya zo ya karɓa, to aka fara samun saɓani na ƙira'a, sai ya sa aka rubuta Qur'ani a bisa lahaja wato na Qurayshawa, shine wanda yanzu muke amfani da shi. To wannan littafi mai tarin albarka ya ƙunshi duk abin da ɗan adam yake da buƙata a duniya da lahira, har ma da rara. Abin da ya sa na kawo mana wannan shimfiɗa nake akan maganar da zan yi. Annabi alaihi salatu wassalamu Allah ya aiko shi ya gaya mana ba wani mutum ba, ko Annabi Musa alaihi salam da yake zance da Allah, idan na bayyana ba abin da zai karɓe shi gurin Allah sai bina. To amma yanzu musulmi annaba sai zai ce ai kaza, sai ce ba za su yi ba, musamman mata na gida. In an zo yin abu sai su ce su suna da son kaza. Yanzu kun ga aski da ake wa yara an haife su, mata sun soke ko maza sun bi su a haka, sun san sunna ce ta Annabi alaihi salam, amma aka zo ran suna sai ce ba za a yi ba. To za a ɗauke shi a bidiyo, a ɗauke shi wa yana da suma. Wannan sumar ita ce ta sa ya kamata a bashi a gurinsu. Gobe alkiyama su tashi a kore su daga tafkin Annabi alaihi salamu, mala'iku su je ce gani, su ce an kalbar da loba a daka. Ba kaga mun shiga cikin wani irin abu. Sannan san Annabi alaihi salamu ne yanzu san raƙumin yara ne. Yara za su fito ƙofar gida su ga raƙumi suna ta masa kirari da kun raƙumi zololo taka maciji ga kunama nan. Amma idan zai wuce ta ƙofar gidansu, kowa gida zai koma a guje. Kowa zai cika mutane yana son annaba, sama idan aikin annaba ya taso wanda za a aje son zuciya abu Allah kai ka'in da na'in, kowa sai ce ba zai iya ba. To ga mun yaudari kanmu kenan. Amma abin da zan yi magana a kai abu guda ɗaya ne. Annabi alaihi salatu wassalamu ya yi haji, ita ce ta bankwana. A wannan hajin Annabi alaihi salatu wassalamu Allah ya saukar da aya wacce ta yi mana albishir, wanda Yahudawa suke cewa da su ne za su riƙe wannan ayar idi. Koyaushe ranar ta zo sai sun raya ta, sun yi bukukuwa, sun nuna jin daɗi. Suna Umar da ce ai duk mu mun san wannan, mun san lokacin da aka yi. Ita ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Annabi sun yi wannan haji, a wannan hajin ne yayi huɗuba alayhi salatu wassalam, wadda a cikin ta ya faɗi rassa da tushe na addinin musulunci. To kalma guda ɗaya da zan ɗauka ita ce, ya nuna mana duk abin da ya zo mana da shi alayhi salamu, kuma akwai haske, an karɓa an bi. To amma shi alayhi salatu wassalam basharun ne, Yana da takaitacciyar rayuwa, zai tafi ya haɗu da Allah subhanahu wataala. To me zai bar mana? Sai ce taraktu fikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu kitaballahi wa sunnati. Wannan a kansa zan magana. Zamani ya haɗu ya lalace, abubuwa sun kacaɓe wa musulmi, har musulmi suna ganin a yau ba su da mafita. To wannan kalmar ta annaba sai ta ce mafitar mu gaba ɗaya. Tun da ya mana alkawari cewa in mata lan tadillu, ba za ku ɓata ba muddar kun riƙe wa'annan abubuwa guda biyu, alqur'ani da sunnar annabi alaihi alqur'ani kuma an yi tausiƙin sa, la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. To kafin na yi, ina so in ja hankalinmu cewa wani irin littafi ne mai tarin albarka wanda yake da larabci mai ma'ana, mai zurfi da usulubi mai ban mamaki. Littafi ne wanda yake a duniya ba a taɓa wani abu mai muƙiya kamar sa ba. Sannan muƙiyan mayaƙa ne, kuma makamansu komai ya ji, amma tun daga ran da ya sauka har yau ba a samu wanda ya soki ƙur'ani ya sauku ba. Dole sun haƙura. Har balarabe wanda ƙur'anin yake sauka a zamaninsa, wanda yake jin shi gwanin larabci ne, sannan kuma yana da na'ara arabiya, ɗabi'a ta balarabe da baya son wulakanci. Bari ku ji kalmar balarabe an tarata ɗan Shaddad yana ce hakim siyo faka fi riqabil uzzali wa iza nazalta bidari zullin farhali wa iza aljabanu nahaka yawma karihatin khawfan alayka min izdihamil jahfali fatruk maqalatahu wa la tahfal biha wa qadim iza haqqal liqafil awwali la tasqini ka asal hayati bi zillatin bal fasqini bil izz ka asal hanzali ka asal hayati bi zillatin ka jahannamin wa jahannamin bil izz adibu manzili. Shi yana cewa da zan yanke duk baitukan ɗau'iya abin da nake so. Yana cewa la tasqini ka asal hayati bi zillatin, kar ka shayar da ni gidauniya ta rayuwa ta hanyar wulakanci da tozartarwa. Bal fasqini bil izz ka asal hanzali, idan akwai girma da mutunci to nan nage guna ka bani zan sha. Yace wato gidauniyar rayuwa idan akwai wulakanci kamar jahannama take. Sai ce kai ina gaya muku jahannama idan ba wulakancin da yake cikin ta ba gurin zama ne mai daɗi. To haka balarabe yake. Amma Qur'ani ya ce fatu bi suratin min mislihi wad'u shahada'akum min dunillahi in kuntum sadiqina. Suka kasa. A ƙarshe ce la in istama'atil insu wal jinnu ala ay ya'tu bi misli hadha alqur'ani la ya'tuna bi mislihi walau kana ba'duhum li ba'din zahira. Suka kasa. Sannan sai ce aina ma ukhizu suqifu ukhizu wa qutilu taqtila. In za akwai abin da za su ce duk a kashe su, in akwai abin da za su rusa Qur'anin to wannan shine zai ja, amma suka kasa. Haka suka haƙura har zuwa yau. Waɗanda suke ƙalubalantar Qur'ani masu ilimi ne, suna da abin duk da za su iya, amma sun haƙura sun bar littafin nan bayan da za su yi da shi. To saboda haka wannan littafi yana da wahala, ana buƙatar musulmi su zauna su yi karatu su dandake su gane shi. Sai muka yi sa'a yanzu da malam izo sai ya karanta ayoyi na Alƙur'ani, ya maganar hijira wacce annabi alaihi salatu wassalam yi. To akwai wani abin yana cewa annabi alaihi salamu a cikin kogo da shi da abokinsa suna Bakar radiyallahu anhu yana cewa la tazan inna Allaha ma'ana. To a shirke ce anzalallahu sakinatahu alaihi, Allah ya saukar masa da nutsuwa. Amma wa ayyadahu bi junudin, ya taimake shi da wata runduna lam tarauha. Waje ala kalimatal ladzina kafaru sufula wa kalimatullahi hiya al-uliya. To wannan gurin iya wayannan kalmomin ba su da alaka da kogo, ba su da alaka da hijira, amma kaga gora ɗaya ce. Wannan kalmar da ƙur'anin yake faɗa yake cewa anzalallahu sakinatahu alaihi yana da alaka da hijira, amma anzala ayyadahu bi junudin lam tarawha kuma Badar yake magana. Badar ce. Ja'ala kalimatal ladzina kafaru sufula wa kalimatullahi hiyal uliya.
Kaga a gora ɗaya ce, amma ya bar magana hijira kuma magana yaƙin Badar wanda sai bayan shekara 2 aka yi. To da haka littafi ne mai tsada wanda idan kana so ka san shi sai ka iya larabci, sannan ka fahimci yadda usulubin sai yake da yadda ake tafi da shi. To Annabi alaihi salam ya ce ya bar mana wannan littafi idan ta har abada. Ubangiji ya ta kiran mu da sunan ya ayyuhal ladzina amanu. Ita ma wannan kalmar da ita ya fara, malakum idza qila kum infiru fi sabilillahi saqaltum. Idan aka busa dabur, Hausar zan yi nema yau. Na faɗa na ce wancan, na ce gidauniya, ba kowane yaro ne san gidauniya ba. Karkasha da ni gidauniyar rayuwa da wulakanci. Ta ce me yasa in aka busa dabur isaqaltum sai ku lankwashe ku yi zaman ku a gida? Araditun bil hayati dunya min al akhirah. Kun zaɓi duniya kun fita fita ta a lahira akan lahira ne? To wannan littafin yayi kiran allazina amanu sama da so 80 dan ya busa mana rai da muka mutu ba shiga cikin aw man kana mayyitan fa ahyaynahu faja'alna lahu nuran yamshi bihi fin nasi kamar masaluhu fi zulumati laysa bi kharijin minha. Shi fidda mu ike. To wannan littafin yana ɗauke da tarihi, yana ɗauke da ilimai iri-iri da abubuwa ga sunan barjik a cikinsa. Amma da annaba sai ce ya bar mana shi, ba za mu ɓata ba muddar mun yi riko da shi, kuma ya bar mana sunnarsa alaihi salatu wasalam, ba za mu ɓata ba muddar mun yi riko da ita. To za mu ga inda duniya ta shiga fagauniya yau, a ruɗe ake. Farko, Allah ba shi da kima a zukatan musulmi sai abin da aka ba a rasa ba. Manzon Allah sallallahu ba shi da kima a zukatan musulmi sai abin da ba a rasa ba. Qur'ani ba shi da kima a zukatan musulmi sai ba abin da ba a rasa ba. Musulunci ba shi da kima a zukatan musulmi sai abin da ba a rasa ba. Abin da musulmi suka sani yanzu suke kiransa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, ita ce dukiya. Ita ce dukiya. To abin da muka samu kanmu kenan, babu abin da ake girmamawa. Igiyar aure ba ta da kima, wanda kowa ta hanyar sa izo. To ƙur'anin nan shine kaɗai zai iya dada mu kan hanya. Sannan bayan rashin kima kuma babu jajircewa, da abin da ya zo kowa rago ne. Wannan ku ga Ubangiji ce me yasa aka busa dabur ba kwa fita? A ƙarshe sai ce in kuka ki fitar, Allah zai canja ku da waɗansu, ko ba za ku cuce shi da komai ba. Ya zo ya ce annaba sai in ba ku taimake shi ba, Allah ya taimake shi lokacin yana shiga kogo. To zai akwai jajircewa da babu ita yau. Sannan na uku, mutanen yau muna da bakin ganga. Kafin ka sami bakin tambari yau sai ka busa, sai ka tona za ka samu bakin tambari. Bakin ganga ne, kowane ya buga nan ya buga nan. Sannan sharri yawo yake ta yi, ana ta yaɗa shi da ƙarfin mulki da dukiya da ilimi. To da haka duniyar yau ta zama ta dame gaba ɗaya kamar teku ce ta balle. Amma wannan littafin shine zai iya dawo da mu kan hanya. Naka ba zan ɗauki maganganu masu yawa ba, zan ɗau abu guda ɗaya wanda zan ba mu misali na gaskiyar Annabi alaihi salam da cewa wannan littafin shi zai cece mu, ba za mu ɓata muna riƙe da shi. A gora ɗaya Ubangiji ya ajiye mana abin da yake nema a kan musulmi kullum so abu guda 10. Yau tun da asuba da muka farka daga bacci, wannan goman tana kanmu har mu sake kwantawa. Ko daga bacci ka farka, wannan goman tana kanka. Akwala ayi hali ita ce Ubangiji subhanahu ta'ala yake cewa abudullaha wala tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana wa bizil qurba wal yatama wal masakin wal jari zil qurba wal jari junubi was sahibi bil janbi wa ibn sabili wa ma malakat aymanukum. Wannan goman akan kowa yake. Farko Allah ya ce wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a. Ku bautawa Allah, kar ku haɗa bautarsa da komai. Idan ku zaka bautawa Allah, to bautar sai ta samu abu uku. Na farko, sai kana da imani Da Allah subhanahu wataala da imani da manzan da Allah ya aiko, ka yadda gaskiya ne. Sannan na biyu, abin da za ka yi sai kai ikhlasi saboda Allah kake. Na uku kuma sai akwai mutaba'a, yanda aka koyar haka ka yi. To wannan shine na farko da ya ce wa abudullahi wa la tushriku bihi shay'a. Wannan abin da ake nema a kanmu a yanzu, tambaya zan mana, akwai wani tela a unguwan nan da ya koyi ɗinki ba tare da zuwa aka koya masa ba? Sai da ya je ya bauta ya yarinta aka koya masa. Akwai magini da haka kurin itashi yake gini har ya zama gwanin gini? An samu. Kai mai ɗana ƙosai sai da aka koya mata, mai jefa ɗan wake sai da aka koya mata. Amma mutum nawa ne suke sallah ba a koya musu ba? Wannan abudullah wala tushriku bi shay ana aiki da ita. Duk mutumin da ya tsaya gaban Allah ya karanta Fatiha ya ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu, Allah zai kalle shi. Da gaske ko kace ni kaɗai kake bautawa, zai kalle ka ya auna zuciyarka, tana da kunce-kunce guda 5, ya auna harshenka yana da kunce-kunce guda 10, ya auna kunnenka yana da kunce-kunce guda 5, ya auna idonka yana da kunce-kunce guda 5, ya auna al'aurarka tana da kunce-kunce guda 5, ya auna ƙafarka tana da kunce-kunce guda 5 da wata 5 ɗin 10, ya auna hannunka haka, ya ga dukkaninsu kana bin sa da su. In ya ga baka bi sai ce ƙarya kake, kuma sai kai ka kuma riga ka yanke wa kan hanzari ka ce da shi maliki yawmiddini, shi ne mamallaki ranar sakamako, duk abin da kai sai ya dawo da shi kuma sai maka sakamako a kai. Shi yasa ce man amila salihan fali nafsihi wa man amiya fa alaiha wa ma rabbuka bi zallami lil abid. Qur'ani baya rarrashin kowa, ko kai ko kar kai, kai ta shafa. Shi yasa annabi sai na bar muku wannan littafin, in kuka riƙe shi ba za ku bata ba. Ba zai rarrashe ka ba, ban da zai maka, sai dai ka bi kawai. Bana mantawa, wato zan dan sauka kaɗan ba mu wata kissa. Mun taɓa zuwa Saudi Arabia da wani ayari namu daga Kano. Muka sai aka ce mana akwai wani matashi, shine mafi ƙanƙanta professor a duniya a lokacin, youngest professors in the world, kuma na mathematics ne shi. Sai yake takama cewa duk wani masanin addini in ya haɗu da shi sai ya jefa masa shakku a addinin. Sai aka yi sa'a aka ɗauko shi aka kashi Saudi Arabia. Da magariba yana mota, sai ji ana kiran ana karatun sallar magariba, sai ja ya tsaya, sai tambaya ina ake wannan, aka na sai ce sai ya je. Da aka gama sai ya leƙa sai wa yake wannan karatun aka nuna ba, sai ya tambaya me ye wannan. So da abin ya ba shi mamaki irin yadda ya ji na gama Qur'ani amo yana fita. Sai aka ce masa, ya masa bayani, ai kaji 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 kaji. Da ya gama ji sai ce wannan amsoshin da ya bani ba shirya su yi yanzu ba, tunda baga tatan na masa tambayar, amma kuma ya bani amsoshi a tsare, na tabbatar ya imani shi, to ni ma a bani littafin zan je in nazari. Da aka yi sai ce zai ya musulunta. Amma dalilinsa ɗaya, ya ce bai taɓa ganin abin da yake faɗar gaskiya baya rarrashi ba sai wannan. Ko ka karɓa ko ka karɓa, in ka karɓa gaskiya tana nan gaskiya, muka ƙi karɓa ma tana nan gaskiya, kai ta shafa. Yasa annabi sai ce ya bar mana shi, in muka riƙe shi ba za mu ɓata ba. To na fito mana da gaba ta ɗaya, bautawa Allah, kar ka haɗa bautarsa da komai. Kuma na fitar mana da fuska da za mu gane da gaske muke ko ba da gaske muke, ko ya muke yi ko da ka muke. Sannan na biyu sai ce wabil walidaini ihsana, iyaye a kyautata musu. A wata surar sai ya fito ya yi fashin baki, ya ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma la taqul lahumu uffin wa la tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima wa khafid lahumu janaha adh-dhulli min ar-rahma Wa qul rabbirhamhuma kama rabbayani saghira. In takunu salihina fa innahu kana lil awwabina ghafura. A wannan ayar yana ce Allah ya yanke hukunci, yayi decree wanda ba za a canja shi ba har abada. Ba za ku bauta wa kowa ba sai Allah. Sannan mahaifa ku kyautata musu. Sannan sai ya ce wajen kyautata wa mahaifan za su kai wani lokacin kama karya. Shi sa ce in ma yablu ganna indakal kibara ahaduhuma aw kilahuma. Ɗaya daga cikin su ya kai kwanukan girma, ya manyanta, ya tsufa tukuf, ko kuma duk su biyun suka shiga ƙorafi, kai musu abu ƙanƙani su yi maka hancini, sannan kuma suka tsotse, ba sa jin shakkaka, duk abin da suka za su yi maka ma kariya, abin da yake na zamanin sai ce a zamanin ka haka za ka yi. To sai Allah ya ce la taqul lahumu uffin, karka ce da su kash, duk abin da suka maka komon nauyin sa karka ce da su kash. To bayan ya ce la taqul lahumu uffin, sai ce wa qul lahumu qawlan karima. In zaka faɗa musu magana ta girma zaka faɗa, shi sa ba a son kama sunan mahaifa, sai dai a saka ya musu baba ko baba. Shi sa Qur'ani dinga gaya mana Annabi Ibrahim alayhi salam yana cewa ya abati, Annabi Yusuf alayhi salam ya abati, duk haka suke gaya mahaifansu baba baba baba. To qul lahumu qawlan karima. Sannan ya ce wa khafil lahumu janaha zulmi minar rahma, ka tausasa musu sasanninka na jin kai. Idan mahaifanka suna nan baka da mallaka, baka da wani, kawai su zaka dinga kallo, wani abu zai matse su a'a, ya matsa su a'a, ka kyautata musu, ka bi su sau da kafa. To bayan ya faɗi wannan sai ce wa qul rabbirhamhuma kama rabbayani sagira. Ka dinga roƙon Ubangiji ka ji kansu kamar yadda suka raine ni ina karaman yaro. Lokacin da suka raine ni ba ni da hankali, idan aka ajiye maciji mai rai sai in kama, in aka aje zinare aka aje garwashi zan bar zinaren ɗau garwashi na yafi zinare ja. Amma suka dinga tallafa ta tun ban san bambancin tsakanin jiya da yau ba da gobe, har sai da suka sanar da ni. Tun da ban san bambancin takalmi na kafar dama da hagu ba sai da suka sanar da ni. Tun ban san bambancin riga ta daidai da bebe ba sai da suka sanar da ni, har na zama mutum. Allah ka ji kansu. Sai Qur'ani ya ce in takunu salihina. Shi ma na so mu gane usulubin Qur'ani, sai ya datse kalmar jawabin. In takunu salihina, sai ya tsaya. In kun zama mutanen kirki, sai ya cire kalmar fabiha wa ni'imat, to madalla. To innahu kana lil awabin gafura, ta ma ya cire kalma wa illa. In kuma ba na kirki ba ne, to innahu kana lil awabin gafura, ƙofar sa abu take in kada zai karɓe ka. To wannan shine alqur'ani. To wannan shi ma kan mahaifa kenan. Saboda ka ƴaƴa a yanzu sai mutane su duba su ga wani irin abu suke wa mahaifa. Abdullahi dan Umar radiyallahu anhu ya haɗu da wani yana kewaye Ka'aba da mahaifiyarsa, shi ke goye da ita yana dawafi. Sai ce masa mahaifiyata ce ka ga na zo da ita ji ina dawafi da ita, idan na tashi ne nake mata wanka, nake canja mata kaya, ni nake samun ɗan abinci da ɗan ɓargon ɓararraka dinga sa mata a baki da ɗan yatsa tana sha, na biya ta haƙƙinta. Sai ce ni shi ƙwaya ɗaya da ta a wajen naƙudar ka baka biya ta ba balle sauran, baka biya ta ba. Saboda haka Ubangiji ya haɗa haƙƙinsa da na mahaifa guri ɗaya. Wajibi ne ‘ya'ya zama suna bin mahaifa sau da ƙafa. Sannan idan mahaifan nan sun mutu, to yin addu'a, wanda zai wa mahaifansa addu'a sau 5 a rana baya cikin mutanen kirki, kuma amma baya cikin mutanen kawai, yana cikin tsaka-tsaki. Amma in ya gaza 5 to ba mutumin kirki ba ne, an yi haura 5 to ana son an sa cikin mutanen kirki. Sannan zumuncinsu, duk wanda yake da dangantaka da su ta jini to sai ka sadar, wanda yake da dangantaka da su ta aminci sai ka ci gaba da ɗorawa. In ba ka yi ba shikenan ka yanke zumunta, sai mutum ya zama aqul liwalidayhi, gobar kiyama sai Allah ya masu mutum hukuncin cutar iyaye. To wannan shine a gaba ta biyu da ake neman mu kullun akan musulmi, Allah ne neman wannan bin iyayen nan. To ba Ubangiji ya ce wa bil walidaini ihsana, sai ce wa bizil qurba, sai kuma zumunta, shi ma zumunci dangin mahaifi da dangin mahaifiya dole sai an sada zumunci.
Komun nisan abin, in dai ka san akwai dangantaka ta jini, to dole sai ka sadar. Sadarwa kuwa wato ta ƙunshi haɗuwa. In wani abu ya taso ka je, in wani abu ya taso su zo. In kuma ka je suka ƙi zuwa, to ka kuyi biki, ka ci gaba da zuwa. In ka je sai sun zo sannan za ka je, to ba kuma ibada kake ba, biki kuke yi. Ka je sun maka. In an nasu ya taso ka bayar, in naka ya taso su ƙi bayarwa, to kaka damu, ka ci gaba. Idan suna kana mutunta su, su suna tozarta ka, ka ci gaba, saboda ibada ce. Sannan idan Allah ya hore maka kana da abin hannu, sai ka ɗebi 'ya'yansu ka ta taimaka musu. In ma ɗauko za ka yi ka raine su, ka raine su. Wanda za ka yi aure ka aurar, wanda za ka sa makaranta ka sa, wanda za ka biya wa bashi ka biya masa, wanda za ka yi masa gida ka masa kana da iko. Wannan sada zumunci ne. In akwai nisa tsakani, ko ta waya ku yi magana, ko wani ne za ci garin da suke, ka ce da Allah in ka je ka ce ina gaida su wane su wane su wane, wannan sada zumunci ne. Kuma duk abin da za su yi maka na rashin daɗi, to ka haɗiye, saboda ita zumunta ibada ce kamar sallah. Duk wanda ya yanke ta, ya yanke hanyarsa ta shiga aljanna. Domin Annabi alaihi salam ya ce da mu ita zumunta lokacin da Allah ya gama halitta sai ta zumbur ta miƙe ta ce, Ubangiji, ina da ƙara. Bai ce ƙarar ki? Ta ce ina jin tsoron yanke ni. Ta ce ne muke alƙawari an wanda suka ina so mu ja hankalin kuma iyaye. A nan kuma laifin iyaye ya fito fili, ko uwa ko uba, musamman iyaye mata, da sun samu matsala da ‘yan uwansu sai su tara ‘ya'yanta ce ka ku ƙara mu'amala da su wannan. In ta mutu wallahi sai ta so ta dawo duniya ta warware wannan, ba za ta samu dama ba. Don masu hankali su ne wanda Allah a cikin suratul Ra'adi ijero sifofinsu a ƙarshe sai yake cewa yasiluna ma amara Allahu bi an yusala, suna sada abin da Allah ya ce a sadar, shine zumunta. Me sakamakon sai ce ulaika lahum uqubad dari, suna da kyakkyawan gida, ita ce aljanna. Amma wanda su kuma ya kada'una ma amara Allahu bi an yusala, wanda suke yanke abin da Allah ya ce a sadar, sai ce ulaika lahumul la'anatu wa lahum su'ud dari. Wannan la'ana ta tabbata gare su, ko mummunan gida ya tabbata gare su. In ta ce kar ka ƙara zumunci da ‘yar uwata wance da zuri'arta, kar ka saurare ta. In ta hau kujerarta ta uwa, kai kuma hau kujerar Allah da shi ya bata inkwa, ya kuma bata wannan yancin ta yi haka. Da ya so ya ce yanka ta za a yi kamar ragon laye a samu ragon layya a samu ladan, ka yanka ta za ka samu ladan. Shi ya so girmama ta, bai kamata ya girmama ta kuma ta keta da alfarmarsa ba. Abin da ya ce yana so ta ce ba ta buƙata. Dole a yi haƙuri. Iyaye in sun samu saɓani da ‘yan uwansu, kar su shigar da ‘ya'yansu, su kuma ‘ya'yan su iya ƙoƙarin za su sasanta iyayensu a kan rigimar da suke ci, kar su shiga su sake wato hassala wutar ta ci gaba da ƙaruwa. Waɗansu bayan Allah da muka taɓa haɗuwa da su suke cewa akwai wa da ƙani suka shiga rigima ƙasaitacciya. To shi wan yana da manyan ‘ya'ya, sai ya kirawo babban ɗansa ya ce tashi ka bubbuge shi. Ƙaninsa ne, uwa ɗaya uba ɗaya, ce da ɗansa ya bubbuge shi. Sai ya shiru. Ka tashi kan sai ce baba ashe zan da ke ka kenan, ai da kai da shi duk abu ɗaya ne. Sai ƙanin ya ce to daga yau gaba ta ƙare, yaro ya koya mana hankali, mun zama mu da hankali, yaron mu shine mai hankali, ko me za ka min na daina da ka taka. Daga ran nan gaba ta mutu. So da ɗan ya hankali ya sada wannan zumunci, amma da ya goyi da baya shi kenan abu ya lalace. To wannan shi ma ana neman sa akan kowane musulmi a kullum. Wa bizil qurba, sannan wal yatama, sai marayu, su ne wanda iyayensu maza suka mutu suna ƙanana, ba wanda uwarsa mace ta mutu ba. A dabbobi, dabbar da uwarsa ta mutu ita ce marainiya, a mutane wanda ubansa ya mutu shine maraya. So da wanda ubansa ya mutu ba su balaga ba, to marayu ne. Musulunci yana neman a girmama su, a ƙoƙari a kula da su, a koya musu ilimi, a koya musu sana'a. Idan akwai dukiya da aka mutu aka bari, a inganta dukiyar, sannan a koya musu yadda dukiyar za ta inganta. Sannan an gama, to sai kuma a nemi shaidu a danka musu dukiyar su. Wabtalul yatama hatta idza balagun nikaha fa in anastu minhum rushdan fadfa'u ilaihim amwalahum wa ashidu alaihim. Sai a kafa shaida sai a ba su, amma ba a ba su koyi shaye-shaye ba, a banda da su su dawa dan a cinye dukiyar.
To wannan an yi haka ba kyauta ba. Sannan Annabi alaihi salatu wassalam yana ce ana wa kafilil yatimi ka hatini fil janna, da ni da mai kula da maraya kamar haka muke aljanna. Haka yan yatsun nan guda biyu haka muke. Amma ishara ba tana nufin babban ɗan yatsan da dogon ba fa, ba shi a ishara take nufi ba. Saboda shi Annabi sun hata ishararsa sai kai karatu a kanta, in yi ishara sai ka sanya ake nufi da ishara. To haka yan yatsun guda biyu da suka haɗe guri ɗaya ba abin da ya shiga tsakaninsu shi ake nufi. Za ku zauna ga gida ga gida, ga gida ga gida, kai da Annabi alaihi in dai ka kula da maraya. Kuma duk gidan da maraya yake ake girmama shi, shine mafi alherin gida a duniya. Wanda ake cutar maraya shine mafi sharrin gida a duniya. To shi ma ana neman mu akan mu kula da marayu, mu tallafe su, mu taimake su, mu ga cewa sun zama mutane. To na ga a Kano yanzu mutane suna ta buɗe gidajen renon marayu, wanda ya kamata a kula da wannan, masu hankali su shiga a taimaka, kuma a ga masu buɗe gidajen renon marayun kuma suna saita su akan tarbiyya ta musulunci, ba ta cin abinci kawai ba. Wanda za a gina jiki mutum ya mutu kafin kwana 7 shi kansa ya zama tsutsa, wanda zai fi ƙarfin ƙasar da aka halice shi kai har firdausul a'la. Irin wannan tarbiyya ake so a basu. To an samu wani waliyata ma sannan ce wal masakin, sai kuma talakawa. Wato miskinun shar'i, wato miskini na shari'a, ba na dangwalolo ba, wanda da gangan yaki ya bin ya ƙi sana'a ya ƙi komai, in ka taimake shi yau to kuma sai ya zama iyalinka ko yaushe, duk wata wahala sai ya dora maka kenan. Shi yasa yanzu taimako yake wahala, saboda mutane babu kana'a sosai. Da ka taimaki mutum sai ce na samu hanya, da ban san wane yana da dama zai taimake ni ba, na tsaya nake wahala, to sai ya daina, shikenan ai ta fama. Sai talaka na gaske wanda yake fita ya iya ƙoƙarinsa yana hoɓɓasa, to abin da ba zai iya ba to saka masa, sai ka taimaka akan bashi, taimaka akan abinci, taimaka akan abubuwa iri-iri. Wanda da garin nan namu ana samun irin haka, inda mana ta yi attajirai sukan daina fita kasuwa, sukan zauna a gida saboda tsananin damuna in ta yi marka-marka sai gaji katangar wani ta yanke ta faɗi. To ba za a bar ban ɗakin gidansa ya kararsa ta buɗe ba, yana gida ce katangar gidan wani ta buɗe, a ranar za a mai da ita. Kuma saboda gogewa a wannan lokacin sai ka tarar mutum ba unguwar da yake ciki ba, sai ka ƙirga unguwa 10, amma ya san kowa, ya san abin da ake ciki, sai ce wane a kai masa gari ya ishe shi, saboda ya san yana da abin da zai saya na kaɗa miya, ya san yana da abin da zai sa na makamashi da zai ɗora. Wani kuma sai ce wane a kai masa gari a kuma haɗa masa da itace, ya san yana da abin kaɗi. Wani kuma zai ce a kai masa gari da itace da abin kaɗi, ya san kowa ba sai ya zo ya tambaye shi ba. To da Kano haka ake yi, haka ake a Kano. Kowa ƙoƙari yake ga cewa wace gudunmawa i bayar. To da haka aka zauna lafiya. In ka zo kasuwar Kurmi sai ka jibge kayanka, ba za ka baro mai gadi ba, ka ɗauko dila ko ta kai 100 ka ajiye, ka dinga ɗauka da ɗaya da ɗaya ka kai ta gida, wallahi ba mai ɗauka a Kano. Saboda kowa yana da wadatar zuci, kuma taimako ana ƙoƙari a yi. Sannan a wannan lokacin ba private school. Hanshakin mai kuɗi tashi sai ya ƙasaitacciyar makaranta Mahdi Ture, kuma ya je ya nemo ƙwararrun malamai ya saka, ya ce da 'ya'yansa 'yan talaka gaba ɗaya su karatu a ciki. Kuma har yanzu kun san a tun da duk 'yan Kano ne kun san irin wannan makarantun. Ko? Ai an san ɗanta ta sukul, haka ɗanta ta yi ta, ya nemo gogaggun malamai, kun san ulumuddin. Duk da haka ake yi. Hatta 'yan siyasa da haka suke, NEPU tana da makarantunta, NPC suna da makarantunsu. An yi su duka da gamnin kansil da komai saboda a taimaki talaka kai wahala, kai ya tozalta ya kasa samun yadda zai yi. To wannan doka ce ta Ubangiji, haka yake nema akan musulmi a kullum ta Allah sai ka taimaki talaka akan yadda zai rayu. Kuma idan kana kusa da wanda zai taimaki talakan ba kai ba, ka ce da shi wane taimaka mai ƙaramin ƙarfi, in mutum ya ƙi wannan sai ya shiga wuta. Domin daga cikin wanda Allah ya ce su suka ba su ba da gaskiya da kiyama ba, su ne wala ara'aita allazi yukazu bid-dini, Sai ce fa zalika lazi yad'ul yatim, sai ce wala yahuddu ala da'amil miskin. Ya suratul fajr nan ma hace wala tahaduna ala da'amil miskin. Da ya zo wajen maganan masu cin gisilinu wanda za su sha wahala, su ce makare su, a sa musu wato sarƙa da sasari na mala'ika kamo 70 daga muɗiga ya bullo ta dubura. Me ya ce? La ya'kuluhu illa al-khadi'un, ko ba mai cin sa sai abin nan, ba mai cin sa sai khadi'i. Amma a ƙarshe sai ke cewa su wa'annan innahu kana la yu'minu billahi azimi wa la yahuddu ala da'amil miskin, laifin sa kenan. Wata sasari ne da Ubangiji ya shirya shi tun daga ran da ya halicci jahannama har a yau ana nan da ziga-zigi ana hora shi, ba wanda zai shiga wuyansa sai wanda bai ba da gaskiya ba ko baya cewa a taimaki talaka. In yana da imani yana da ikon da zai ci a taimaki talaka ya ki, sai ya wannan sai ya shiga wuyansa. Abu Darda ya samu matarsa Ummu Darda radiyallahu anhuma, ya ce mata wannan sasarin Annabi alaihi ya gaya mata tun daga ran da Allah ya halicci wuta yake rura shi. Ya ce to mu yanzu mun ba da gaskiya da Annabi alaihi bai ƙoƙari wannan ɗaya ɓangaren shi ma mu fita kada wannan sasarin ya shiga wuyanmu. To wannan ana neman wannan wal masakin. To sannan sai Allah ya ce wal jari zul qurba, sai ko makoci ma'abocin kusaci. Makocinka ne sannan kuma ɗan uwanka ne na jini, kuma gashi musulmi, yana da igiya uku, ga ta musulunci, ga ta zumunta, ga ta makotaka. Shi ma sai ka kula, kar ka kuskura kai kiwon kare ka sake shi a unguwa, ‘ya'yansa su fito kare ya musu haushi, baƙi su taho kare ya musu haushi, ya ce mana son zuwa gidan wani ko gidan wancan, amma karen nan na makota sa ba ma son zuwa, ka cutu. Kar ka kiwon mage ta shiga gidan makoci, ko bera sun dame ka aje mage a gidanka su fita su koma gidan makoci. To in kai wannan ka sani Annabi alaihi salam ya ce wallahi la yu'minu, wallahi la yu'minu, wallahi la yu'minu. Sabbai suna jin wannan hankalinsu ya tashi, suka ce haba wa khasira man ya rasulallah, ya taɓi ya yi asara, waye wannan? Sai ce man la ya amanu jaruhu bawa'iqahu, shine wanda makocinsa bai aminta daga sharrinsa ba, ma sharrin imar ba, amma yana ji a ransa zai iya cutarsa. Wanda yake da wannan annabi sai rantsi sau uku ba shi da imani. Malamai suka ce in kana so imanin ka cika a wannan ma'aunin da annabi sai wannan rantsuwa sau uku, sai ka kai matsayin da makocinka baya gari, a ji ka ka shiga gidansa ukun dare, wani annamimi i buga masa ya ce na ga wani ya saɗa ya shiga gidanka, in gabansa ya faɗi baka da imani. Sai ya ji cewa ba makawa wata wuta shiga kashe mu, baya ɗar da kai. Sannan rantsuwa uku iya alisan, wallahi la yuminu, wallahi la yuminu, wallahi la yuminu. Suka ji as-sadiqul masduq wanda baya buƙatar rantsuwa, ya rantse ya kuma rantse ya kuma rantse, sai ce ba shi da imani. To muna cikin wani irin hali yanzu, idan makoci ya aika da makocinsa abinci sai tafi kotu saboda lalacewa, ya ce wai ya raina shi yana bashi abinci. Bayan shari'a haka ta ce ai idan makoci zai wa ɗansa shaye kira ɗan makocinsa yawan sai kai shi kotu. Kaga an ɗauko ɗabi'ar kafirai an shigo da ita cikin musulmi, ana ganin kamar ci gaba aka yi. To mun hawo ya faɗa musulmi muddin sun shiga wannan. To wannan shi ake nema a kanmu shi ma kullum wannan ayar abin da take gaya mana kenan. Cewa jari zul qurba, makoci ne makusanci wanda akwai haƙƙin zumunta, akwai na musulunci, akwai kuma na makotaka. Sannan wal jari junubi, da ko makocin da yake ba ɗan uwanka na jini ba, ko musulmi ne shi kuma makoci, ko kuma ba musulmi ba ɗan uwanka ba, makocin ne kurin. Ko ce fa ne yayo a leda kake kallon leda, gobe ya sake gani kana ganin da na je da na yau wanne ne yafi ka cuce shi. Idan yana da yarinyar da take masa aiki a gidansa, in ta fito kana kallon ta ka cuce shi. Idan ɗanka ka kwatanta masa yadda zai doddoke ɗan maƙocinsa ka cuce shi, baka da imani. Duk sai ka kiyaye wannan. Idan maƙocinka ya zo yana da ƙorafi yana kawo maka kukan ɗanka kana buris, nan ma za ka cuce shi.
Masu hankali suka san matsayin shari'a, idan makocinka mai korafi ne na wanka kukan ɗanka, to idan ya yi maka laifin da zaka doke shi sai ka ajiye. Idan makocin ya zo ya kawo kuka a gabansa za kira shi kai wa ɗan duka, amma a gurin Allah dukan wancan laifin da shi kuma a gurinsa dan ka zauna da shi lafiya ka yi wannan, to sai ka fita da shi lafiya. Turaren wuta in ka saka yana fita sai ya zame maka fitina in baka kula da makota ba. Ka ɗanɗasa miya tana ƙanshi ana jinta, wani a kwaɗai yakan ɗauko lauma ya haka ta shaƙi ƙanshin ta shaƙi jefa a baki. To me irin wannan, to kai ƙoƙari a ɗan zuzzuba a aika makota, wannan shi yake. In ba haka ba, raddul mazalima in ta za kiyama sai a tattare sallolin mutum a biya shi. To wannan shi ma Ubangiji ya faɗo wannan wal jaril junubi. To sannan sai ce wa sahibu bil jambi. As-sahibu bil jambi shine makocinka a kasuwa, ga rumfarka ga tasa, ga teburinka ga nasa. Makocinka a ofis, ga ofisinka ga nasa, ga teburinka ga nasa in ofis ɗaya kuke. In gonarku ce, ga iyakar gonarka ga tasa. Idan tafiya ta kama ka a jirgin sama, ga kujerarka ga tasa. In a jirgin ƙasa, ga kujerarka ga tasa. In a mota ta haya, ga kujerarka ga tasa. In kuma motarka daban tasa daban, kai daga Kano za ka tafi Kaduna, shi kuma da Kaduna zai taho Kano, za ku yi ban tafin makauniya, ya zama sabil jambu, sai ka kyautata masa. Duk wanda ka saba a wannan gurin ka saba Alqur'ani, ibada ce da take kan mu kullun sai mun yi. Sabil jambi. Sannan ce wabni sabili, sai dan tafarki matafiyi, shi ma in ya zo ka taimake shi yadda zai samu kwanciyar hankalin, zai koma gidansa lafiya, yadda zai zama cikin nutsuwa, ba wani abu bai same shi ba, a cuce shi, a ƙwace masa abu, ko a jefa cikin hadari, ko ya zo yana neman taimako ya rasa yadda zai yi. To shi ma taimakawa ake. Shi yasa idan akwai tsari na kula da ɗan tafarki, to za ka dinga ganin ana yin banɗakuna a hanyoyi. Da na san daga mil 9 har zuwa gidan 7 Up, in ka bi dogon titi ba banɗaki ko guda ɗaya. Duk ran da baƙo wani abu ya same shi sai dai a titi. In ɓacin ciki same shi kenan, to al'ummar ta zama ba al'ummar da take kula da haƙƙin matafiyi ba ce. Ko da na kuɗi ne dole sai an yi. Wanda Allah ya taimake mu yanzu duk ana yi, Kasefa tana ba da dama a yi ban ɗaki can, a yi ban ɗaki da na wanka da na waye, in ba ko ya zuba shi da matsala. Kuma sai a sa kuɗi kaɗan wanda ko ƙaƙa zai iya. In ka ga ya zo yana fagan fagan to ba shi da kuɗin ce ne, shiga ka gama ka fita. To yana cikin girmama taimakon matafiyi in ya zo. Sannan daga cikin taimakon matafiyi akwai aikin hizba, wanda ya kamata hizba su kula cewa a duba cewa hizba ta tabbatar cewa kowace kwana ta dinga auna mita kaza ko kuma mita kaza mita kaza, ko dare ko rana wajibi ne a same sai da burodi. Daga guri kaza zuwa guri kaza dole a same gasa tsire. Daga guri kaza zuwa guri kaza dole a same gasa balango. A samu masu restaurant da suke yin abinci saboda matafiya kar su zo su shiga wahala su rasa yadda za su yi. Wannan yana cikin al'amur bil ma'arufi, in ba a yi ba an yi kuskure. Wannan daga cikin dokoki da aka rubuta a littafan hizba na musulunci, dole hizba ta kula da wannan. Saboda irin wanda ya zo ya tabbatar garin musulmi ya zo akwai doka ta Allah a kansu akan cewa wannan matafi sai an kula da shi. To shine wa bin sabil. Sannan sai ce wa ma malakat aymanukum, da abin da dama ku ta mallaka. In lokacin bayi ne, bayinka da bayin hannunka ta mallaka. Dabbobin da kake kiwo damaka ta mallaka. Tsuntsayen da kake kiwo damaka ta mallaka. Dr. Yusuf Al-Qaradawi ya ce motar kama ta shiga cikin ma malakat aymanukum, babur ɗinka ya shiga ma malakat aymanukum, kekenka ya shiga ma malakat aymanukum, janaretonka ya shiga cikin ma malakat aymanukum, gidanka ya shiga cikin ma malakat aymanukum. Duk abin da yake ikonka ka tozalta shi ilalace, baka bin sa sau da kafa, to ka saba wa Allah a wannan ibadar da ake nema akan ka baka yi ba. To wannan su ne guda 10. Na ba mu ne misalin da za mu gane tunda Annabi alaihi ya ce ya bar mana abin da in mun ruƙe ba za mu ɓata ba. Jama'a, tsakani da Allah, idan muka ɗau wannan ƙa'ida guda 10 za mu samu kanmu inda muke yau. Kuma wanda akwai wanda ba zai iya wa'annan ba.
Kaga san zuciya ne kurin yasa muka bari. Saboda haka na ba mu misali da Alkur'ani a wannan. To shikenan sai na ajiye ɓangaren Alkur'ani kuma na ba mu misali, sai in komo ɓangaren hadisi. Shi ko zan ɗau ɗaya shi ma, wanda Annabi alaihi salam ya ce da mu: la tahasadu wala tabagadu wala tadabaru wala tanajashu wala yabi' ba'dukum ala bai'i ba'din wa kunu ibadallahi ikhwanan, almuslimu akhul muslimi la yazlimuhu wala yakhzuluhu wala yakzibuhu wala yahqiruhu, bihasbi imri'in min ash-sharri an yahqira akhahu al-muslima, kullu al-muslimi ala al-muslimi haramun damuhu wa maluhu wa irduhu. Wannan hadisin kadai ya ishe misali, na gama sai sallama. Annabi alaihi salam ce da mu: la tahasadu, kakwai wa juna hasada. Ba ta la tahasadu ba, la tahasadu. Wannan alif din malaman Larabci suna kiransa aliful mufa'ala ko aliful musharaka. In aka sako shi ana nufin kan ne maka hasada karkamun. A nan gurin Annabi sun ya kai mana mutuƙa wajen hana mu hasada. Abin da nake so mu fahimta a nan shine duk abin da wani ya maka, ya fara maka, an yadda za ka rama gwargwadon abin da ima, domin alhurumatu qisas. In ya zage ka sau ɗaya, za ka iya rama zagi ɗaya. In yi maka mari ɗaya, za ka iya masa mari ɗaya. Alhurumatu qisas. Amma a wajen hasada, wato ba a yadda in yi maka hasada kai ma kai masa ba. Shi sa aka sa la ta hasadu. Da ce la ta hasadu, to in wani ya maka za ka iya ramawa, sai ka fake cewa ai shari'a ta yadda an aka mun abu ni ma in mai da martani daidai shi kan in wuce gona da iri. Wa wani itada alaikum fa atadu alaihi bi misli ma atada alaikum, sai ka faɗa ka to. Amma a wannan gurin annabi sai ya hana wannan. Kada wani ya maka hasada kai ma ka ce tun da ya mun ni ma zan masa. An hana wannan, kada wani ya wani dan uwansa hasada. Ita kuma hasada shine tana da daraja guda huɗu. Ɗaya ita ce mutum ya zama na duk abin da ya gani na alherin wani, zuciyarsa ta dinga tukuki, tana haushi, yana fatan Allah ya ruguje wannan ni'imar, ko baya fatan Allah ya bashi ita. To wannan shine mafi sharrin mahassadi. Ko da mai ije lahira, ko kalmar la ilaha illallah na hasada sai ta ƙone ta, ba zai tashi da komai ba, domin da Allah yake ja. Ya tuhumi Allah a wajen jahilci, ya tuhumi Allah akan rashin adalci. Dan me ya ba wani ba na bai dace ba, ni ne na san wanda ya dace, kuma Allah ya zalunci. Shi yasa take da zafi. Sannan akwai hasada ta abin da Allah ya ba wani, shi mutum yake so Allah ya ƙwace ya bashi, ita ce take bin waccan. Akwai hasada ta uku, shine abin da Allah ya ba wani, shi ma yana so ya bashi irinsa su kunnan doki, in bai samu ba to Allah ya rusa ta wancan. Shi ma mugun mutum ne ba mai alheri ba, shi ma ka za ta lalata aikinsa gaba ɗaya. Ko yana daga cikin mutsiya ta rayuwar duniya, dan duk mahasadi mutsiyaci ne, baya cikin kwanciyar hankali har abada, saboda baya son ni'ima. Shi kuma Ubangiji ta yake ni'imarsa la ta husuwa, in ta udu ni'imata la ta husuwa, ko rota yake yana ta an ta kota, shi kuma yana ta bakin ciki, sannan tana ƙone masa aiki. To hasada ta huɗu ita ce gibda. Abinda Allah ya wa ne na alheri, ni ma ina fatan yi mun irinsa, an bai mun irinsa ba to na sai ci gaba. Ita ma an karhanta ta, wannan makaruhi ya ce wancan ukun duk haramun ne, amma wannan an karhanta ta. Sai abu guda biyu kawai. Idan Allah ya ba wani ilimi, yana aiki da sanin, ba wai tarin jama'a ba, aikin yake da ilimin, kai fata Allah baka ilimi kai aiki irin wannan, an yadda musahabi ne. Allah ya ba wani dukiya, yana kashe ta, yana zuba ta inda Allah subhanahu ta'ala yake so. Kai ma fatanka ka samu dukiya ba dan ke cire ni ba, dan kai ma kai wannan aikin, kana ka aikata mustahabi kuma Allah zai baka lada. To wannan ita ce hassada da annabi sai karmi wa junan mu ita. Ɗabi'a ce ta kafirai, amma yanzu ta shigo cikin mu. Duk inda musulmi suka ga farcen susa, to za ka ga hankalinsu ya tashi. A unguwa ƙaramin yaro ya sanya suka. Annaba sai ya faɗa ce zuciya ko akwai hassada, amma maganinta kar ka furta kalma, kar kuma ka yi aiki.
Da kaji mutum ya fara cewa wannan an san ta yadda yake samun kuɗi, shikenan abu yana da fita ɓaci, ko yana ta kushe kushe nemo wata illa ya liƙa masa, ko ya zo ya tara gidansa an yi daban siminti ya raba kido ya sauko shebur ya sassara ya ɓuya, shikenan ya ta ɓaci. To irin wannan haka shikenan ta cuce shi. Amma in ta motsa sai ya haɗe, kare ya magana, kare ya aiki. In ya gan shi ya taso da sauri ya tare shi, ya mata gaishe shi, ya girmama shi, ya tirsasa zuciyar har ta sauka daga wannan. Abinda da arna muka san suke, idan ɗansu zai je gari daga wani garin sai ya yi basaja. In ya ce zai zo gari ran Litinin, tun Allah yadda ran Juma'a zai je garin. An tare shi Litinin, amma Juma'a sai dai da safe a gan shi. In zai bar gari ma in ya faɗi rana kafin ta sai silale, saboda hassada, kowa ƙoƙari ke halaka shi. To yanzu ta shigo cikin mu. Yanzu na san a garin nan akwai mutumin da idan iyalinsa ba su da lafiya, ba shi da kuɗin sayan magani, in ya zo ya ce ka taimaka min, ka baka kati, in ka sai masa maganin sai ya ce ina ma Allah bai hore maka ba, ban ji daɗi ba, saboda dan me kake da shi? Wannan ɗabi'a ta shige mu gaba ɗaya. Saboda haka kar mu yadda mu tafi lahira da wannan cuta ce a zuciya ƙasaitacciya wadda ya kamata mu cire ta. Sannan da annaba sai la ta hasadu, sai ce wala ta bagadu, kar ku ƙi juna. Ina ƙinka kana ƙina babu dalili. Ko akwai dalilin musulmi zai ƙi musulmi? Babu. Amma jahiltar arrawabiɗin nauraniya bainal muslimina ita ce ta samu ke wannan. In ka gane kana da wata dangantaka ta imani tsakaninka da uwanka musulmi, ba za ka ƙi shi ba. Abu na farko, in mun taru a gurare ko ɗaurin aure ko suna ko jana'iza ko wani abu na alheri, nan da malam ya zo buɗe addu'a, yawan musulmi gaba ɗaya addu'a masu rai wanda suka riga mu gidan gaskiya. To kowa fa in ya tashi shi ma irin wannan addu'ar yake. Yawa mai rai addu'a, wanda ya mutu addu'a, Allah ya ji kansu. To wanda yake maka in ya bai togace ka ba fa, kai ma an kai baka togace shi ba, dan haka ta me saboda me zaka ki shi, saboda ba zai ki ka. Ya roƙa maka aljanna, ka roƙa masa aljanna, kullun haka kuke. Kaga ba dalilin zaka ki shi. Sannan in kuka haɗu da shi kace assalamu alaikum, lada 10 za a baka. In ya ce wa alaikum assalamu, saboda kai shi ma lada 10 za a bashi. In ka ce assalamu alaikum wa rahmatullahi, lada 20. In ka ce barakatuhu 30. In ya ansa wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuhu 30. Kuna haɗuwa ibada ce, zaka samu lada. Kana atishawa ka ce alhamdulillah, zai ce da kai yarhamukallahu, Allah ya ji kanka yi maka gafara. Kai kuma zaka ce gafarallahu lana wa lakum yahdikumullahu wa yuslihu balakum. Allah ya mana gafara ya muku, kuma Ubangiji ya shirye zuciyarka, ya shirye ku kuma ya shirye zukatanku. Kaga addu'a ce, Allah kuma lada yake bayarwa. Sannan kuka haɗu kai murmushi kai fara'a, ibada ce, Allah lada 70 yake bayarwa. Shi sa annabi alaihi salam ke la taqiranna minal ma'ruf shay'an walau an taqa akhaka bi wajhin dalq. Karkare na kyakkyawan aiki ko da murmushi da fara'a. Yanzu na sai Allah baka aljanna a wannan. Da kun haɗu da ɗan uwa lada 70, wanda yi fara'a yana da 69, wanda ya ɗaura fuska yana da 1. Wannan zaka ƙi shi, haɗuwarsa ta baka lada. Sannan idan kuka je, in ka tashi yin sallah kai ɗaya, daraja ɗaya ce da ita. Amma kana gan cewa da Allah zo mana za mu yi sallah azhar, ya zo ya haɗu da kai kafaɗa da kafaɗa, kuna yi ta zama daraja 27. Yanzu wannan akwai muhallin ƙinsa a tare da kai. Sannan in ka mutu yana da rai, shi zai tsaya yi maka sallah ya roƙa maka. Kai ma in shi ne mutu kana kai za ka roƙa masa Allah gafara, kai masa sallah a je a raka shi. Akwai muhallin ƙiyayya. Sannan aka je masallaci, in aka yi sallah a masallacin nan zaka tarar wani mai amana ne. Wannan amana tasa Allah sai ya raba wa dukkan 'yan masallacin. Wani mai alƙawari ne sai an raba duk 'yan masallacin. Wani mai gaskiya ne sai an raba wa kowa. Wani mai alheri ne sai an raba wa kowa. To akwai inda musulmi zai ki musulmi? Sannan in an zo azumi, idan ka bashi ƙwayar dabino ya ci ko makwarwar ruwa ɗaya ya sha, abinda Allah ya bashi na azumin nan haka zai baka saboda wannan da ka masa. Amma na so mu fahimta, wato kalmar azumin mutane suna ganin kamar abu ne mai sauƙi, cewa abin da aka bashi za a baka. To na so mu fahimci matsayin mutane.
Mutane hawa hawa ne a gurin Ubangiji subhanahu ta'ala da alfarma da suke da ita. Wani mutumin wuninsa ɗaya kullum har in mutu wuninsa ɗaya daidai da Lailatul Qadr yake, wata 1000. To in ya tashi bashi ladan irin wannan zai bashi, so haka in ya tashi sai baka ladan azumi irin nasa. Wani kuma wuninsa ɗaya daidai da shekara 1000 take. Wani kuma wuninsa ɗaya yawmul ma'arij ce, yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana. Ka isa ka tar da shi, amma Allah in yi azumi ka bashi ya ci sai an baka ladan irin wannan. Akwai inda zaka yi musulmi? Wani in yi rashin lafiya shi kadai wallahi sai Allah ya kankare mutum 70,000 zunubi. Akwai inda zaka ƙi musulmi? Wani in ya shiga makabarta aka binne shi, duk makabarta Allah ne musu azaba. Wani kuma ya shiga daidai kansa 40 an daina, kafarsa 40, gabansa 40, bayansa 40. To a ina musulmi za su ƙi musulmi? To kaga annabi sai ce wala tabagadu, kar ku ƙi juna. Sannan wala tadabaru, kar ku dinga gaba, an ka ga wannan ka ɗauke kai, ku zama ba kwa ga maciji ko ba kwa ga mota. Shi ma haramun ne. Daga ran da ka daina magana da ɗan uwanka an baka kwana 3 kawai, kwana 3 rak. Idan 3 ta cika ba ku yi ba, to daga ran nan ko kai sallah ba za ta wuce kanka ba, shi ma in yi sallah ba ta wuce kansa ba, abinda Allah zai karɓa naku. Kuma in Alhamis ta zo, duk Alhamis ɗin duniya sai Allah ya wa al'umma annabi sama gaba ɗaya gafara. Duk Litinin ɗin duniya sai Allah ya al'umma annabi sama gafara. Amma wanda suke gaba sai a ce da'ahu ma hatta yasdaliha, a bar su sai sun sasanta. In ba sasanta ba, ba sa cikin wanda ake gafara a wata so 8. To annabi sai ya hana mu gaba irin wannan. Sannan ba ce wala tadabaru, sai ce wala tanajashu, ka ku dinga damfara a wajen kasuwanci. Ku yi dabara da za a cuci dan wanda zai yi siyayya a samu kuɗi da yawa a jikinsa a je a raba, shi ma an hana. Sannan wala ya bi ibaadukum ala bai ibadin, kada shashin ku su ciniki akan shashin cinikin juna. Wane ya sai kaya an sayar masa, sai wani ya zo ya ce na ƙara kuɗi don ya karya shi, sai ya karɓi wannan, an hana wannan. Sai Annabi alaihi salam ya ce kunu ibadallahi ikhwana, ku zama bayin Allah ƴan uwan juna. Al-muslimu akhul muslim, musulmi dan uwan musulmi ne. La yazlimu, kada musulmi ya cuci dan uwa, ya zalunci dan uwansa musulmi. Wala ya khazuluhu, kada ya ba da shi. Yana ƙoƙarin yin wani abu ya masa taka zubar, ya kasa samun nasara akan abin da ya saka a gaba, kar musulmi wa musulmi wannan. Sannan wala ya kazuhu, kada musulmi wa dan uwansa musulmi ƙarya. Sannan wala ya haqiruhu, kada musulmi ya wulaƙanta wanda yake da wannan sunan na musulunci, to ya fi gaban ka wulaƙanta shi. Tunda mun ga Annabi Ibrahim alayhi salam cewa yake rabbana waj'alna muslimaini laka wa min zurriyyatina ummatan muslimatan lak. Mun ga Annabi Yusuf alaihi salam shine karimun Ibnu karimin Ibnu karimin Ibnu karimin, amma da ya zo ƙarshen rayuwarsa cewa rabbi qad ataitani minal mulki wa 'allamtani min ta'wilil ahadith fadiras samawati wal ardi anta waliyyi fid dunya wal akhirah tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Duk annabtarsa da wannan darajar, dan annabi, jikan annabi, jika jika, amma ce yake in ya zo mutu Allah karɓi ransa musulmi. Saboda babu abin da ya wuce wulakanci ko kuma tozarta ga musulmi, ya tozarta dan uwansa musulmi. Shi sa annabi Allah ce bi hasibi mri'in min sharri an yaqira akhahu muslima. Amma a nan gurin abin da annabi Allah yake so ya nusar da mu shine kautana iblis, shine ma'ana bi hasibi mri'in min sharri, ka tana iblis me yayi? Sai ana khairun minhu khalaqatani min narin wa khalaqatahu min dinin. Me ya ja iblis la'ana Allah kore shi daga rahama har abada. To annabi yana nuna mana duk ran da ka tozarta musulmi ka wulaƙanta shi, wannan tsautsayin na iblis zai iya samun ka. Sannan annabi alaihi salam ya ce kullul muslimi alal muslimi haramun damuhu, duk musulmi akan dan uwansa mai haramun ne ya kashe shi, zub da jininsa. Wa maluhu, haramun ne ya ci dukiyarsa ko ta wuce irin fuska an ba ta kasuwanci ba, ba kuma shi ba shi kyauta ba, ba sadaka ya ba shi ba, amma duk ta inda ibi ya ci haramun. Sannan wa irduhu, da mutuncinsa. Zagi, mutum ya fito ya dinga auna wa ɗan uwansa zagi ko shiga rediyo yana ɓata ɗan uwansa, An saba su ka'ida. A wannan hajjin ta ban kwana, Annabi alaihi sai da ya tambayi sahabbai, ya ce: "Ayyu baladin haza? Wannan wani gari ne?" Sai suka ce: "Allahu wa rasuluhu alamu." Saboda tarbiyya da ladabi, sai ce: "Alaisal baladal harama? Ba gari ne mai alfarma ba da aka haramta kisan kai da firgita dabbobi da cire ciyawa wacce ta fito da kanta?" Suka ce: "Bala ya Rasulallah." To ya san sun san kimar garin. Idan mutum ya ga wanda ya kashe masa uba a jahiliya, ya gan shi a wannan haramin, baya taba shi. Ya ce: "Kun san alfarma wannan wurin?" Suka ce yi. Ya ce: "Ayyu yawmin haza? Wace rana ce wannan?" Suka ce: "Allahu wa rasulu alamu." Ce: "Alaysa yawman nahari? Ba ranar layya bace wannan?" Sun san alfarmarta. Ya ce: "Ayyu shaharin haza? Wani wata ne wannan?" Sai ce: "Allahu wa rasulu alamu." Sai ya ce: "Alaysa zulhijja? Ba watan zulhijjati ba ne, watan alfarma?" Suka ce: "Bala ya Rasulallah." Sai ce: "To, inna a'radakum, inna amwalakum wa anfusakum wa aradakum alaykum haraman ka hurmati yawmikum haza fi baladikum haza fi shahrikum haza." Sai da ya ɗauko musu abin da suka fi sanin kima, ya ce da wannan da jini da mutunci da dukiya hukuncinsu ɗaya, ƙimar su ɗaya wajen haramci gurin Allah. Ba za a sami irin wannan abubuwan ba. To yanzu kisan kai ya zama ba a damuwa da shi. Yana da cikin abin da yanzu Ubangiji ya cire shamaki da ya tsakanin musulmi da aljanu. Shi yasa yau duk inda ka ga mace in ta kai 1000, to sai sa'a za ka samu 10 ba ta da aljan. Kuma ku je ku auna daga yau. So da Ubangiji ya janye kariyar da yake wa musulmi tsakanin su, saboda kisan kai ba a damu da shi ba, sai kuma zina ba a damu da ita ba, cin amana ta dukiya, an yi kasuwanci, shi ma ba damu da shi ba. Ubangiji sai janye wannan ya bar mu da bala'i. Amma da sai ka aljini ya mare ka, ba abin da za ka yi, ko a shisha ba za ka yi. Zukuwan aljini ya mare mutum sai shekara 10 a ɗaure, saboda babu kariya. To wannan kenan ana gaya mana da mutunci da dukiya da rai haramun ne akan musulmi ya taba na dan uwansa musulmi. An hana kowa ya taba. Saboda haka zaka samu zaman lafiya tsakanin musulmi, duk wanda ya shigo cikin su zai zauna lafiya da su. To wannan shi ma zai ishe mu shaida cewa tunda Annabi alaihi ce da sunnarsa alaihi salatu da Alqur'ani, in mun riƙe su ba za mu bata ba. To muddar mun riƙe wayannan abubuwan da ba za su kirgu ba, to fa ba za mu bata ba. Sa wayannan a baya shine ja mana da halin da muke ciki. To shi kuma Alqur'ani dama Annabi alaihi ce hujjatul laka aw alayka. Idan ka saka Alqur'ani a gaba, shi yake jan gora kai dama da kai, ya hagu da kai, inda za ka yi sassarfa ya yi, inda za ka yi diddike ya ce ka yi diddike, in za ka tafi a miƙe ce ka tafi, in za ka tafi zarbaɗai ya ce ka tafi zarbaɗai. To in ka bi shi a haka, ba inda za ka tsaya sai aljanna. Amma idan ka shiga gaban Alƙur'ani sai abin da ka ga dama, to yadda mai jaki ke kora jakin saka zai kora ka wuta. Saboda ka ya rage namu, ni dai na fita na isar mana da saƙon Annabi alaihi salatu wasallam, ce liyu balligi shahidi minkumul ga'iba, wanda yake nan ya je isarwa da wanda baya nan. Saboda haka kowa a nan ya zama malami akan wannan, sai ya wakilce ni, mun wakilci Annabi, sai kun isar da wannan saƙon ga gurin duk wanda kuke tare da su. A gaya wa mutane ga abin da Annabi alaihi ya faɗa, mu riƙe wannan littafin da gaskiya, mai aiki da shi, mu riƙe hadisin Annabi da gaskiya, mai aiki da shi. To in Allah da za mu samu kanmu inda ake so, kuma wannan duk bala'in da ya kewaye mu za ku wayi gari Allah ya janye shi. Amma in ba a yi wannan ba, to an shiga cikin wani garari kuma, saboda mu musifar mu ƙwallon shuri ce, ƙwallon shuri ce musifar mu gaba ɗaya. Ai an san ƙwallon shuri, amma an san shuri ai. To in ka zo yanzu ka sa shuri, yanzu ka dinga kwashe shi tun safe ka zo dare ka kwashe ka cika tifa, goban kada za ga ya dawo. Ai haka yake, za ga ya dawo. In za ka shekara kana kwashewa, in ka zo gobe za ga ya dawo. Saboda yana da wani ƙwallo a ƙasa kamar na mangoro, sai ran da ka haƙe ka cire ƙwallon sannan zai daina fitowa. So musifinmu ƙwallon shuri ne. Annabi ya faɗa mana sirra, ya ce zina in dai za ta shiga cikin al'umma, sai Allah ya jarrabe ta da yawan mutuwa da rashin lafiya wadda iya da kakanni ba san irin ta ba.
Shi yasa zama ka koma za mu yi aure sai mun jan auna jini saboda sikila, wanda ka tabbatar shekara 40 zuwa yanzu da ba sikila. Duk ƴaƴan lafiyayyu ake haihuwa sarkata sarkata. Amma sai aka bar jaki ake dukan ta yake ku je ku yi ta aunawa, wallahi in ba wancan aka bari ba wanda zai lafiya. Haka ya ce alisa ma zaharatul fahishatu fi qaumin qaddu hatta yu'linu biha illa fasha fihim da'un wala auja allati lam takun fi aslafihim. Mata da maza a cikin adidi ta sahu sun haɗu a birnin Kano, kowa yana gani wanda yake kishin Allah. Annabi sai ce la ahada aghayru min Allah, ba wanda ya fi Allah kishi. Da zalika harrama al-fawahisha ma zahara min hawa ma badana. In an ƙi ji ba a ƙi gani ba, in an bar wannan kowa sai ya ji a jikinsa. Maran da aka yadda aka koma hanyar Allah, mata suka san ciwon kansu, suka san haƙƙinsu, suka san mace ta fi zinare ƙima, ba sa yadda su irin wannan. Mazan suka san haƙƙi da ciwon wato iyali, cewa mutum shi ba zai da'a wa iyalinsa haka ba, shi ko don haka ba zai wani wani ba, kuma zai bi Allah da manzo Allah sama shikenan. Sai a je asibiti a rasa komai, cutar AIDS ɗin da take ta yaɗuwa, sai an kai ga likitocin sai je asibiti sai su kwana 30 ba samu wanda ya kamu da ita ba. Amma yanzu yadda ka san wutar daji haka take ta yaɗuwa cikin mutane, nan da nan karuwa take, saboda wannan mugun abu da musulmi suka ɗauka sun ƙi bari. Saboda haka ina isar da wannan sako, wannan fatan Allah sa mu yi aiki da wannan, Allah sa mu riƙe Alƙur'ani, Allah sa mu riƙe sunnar Annabi alaihi salam, Allah raba mu da son zuciyarmu, Allah shiga tsakaninmu da shedan, Allah shiga tsakaninmu da sayyi'atul amali. Muna fatan Allah maimaita mana, Allah sa wannan makaranta albarka, Allah sa wannan unguwa albarka, Allah sa wannan gari albarka. Zaɓuɓɓuka da za a yi, Allah sa a yi su lafiya, Allah sa a gama lafiya, Allah ya ba mu wanda za su taimake mu wajen bin Allah subhanahu wa ta'ala. Abubuwan da suke faruwa a gurare na rashin daɗi da rigingimu da fitintunu, muna roƙon Ubangiji Allah maɗaukin sarki ka maganta su. Jami'anmu na tsaro kuma Allah muna roƙonka a kowane mataki suke, Allah ka ba su kariya, Allah ka taimake su da taimako irin naka, ka ba su ikon da za su shawo kan duk matsalolin da suka shafi ƙasar nan.